Anhu ya ce manufarsa da abin da yake so ya haƙƙaƙe ad-da'watu ila ta'miqi shu'ur bil ukhuwati islamiyya, kira zuwa ga zurfin jin ƴan uwantaka ta musulunci. Ya zama ko menene mashrabinka tare da mabambantan masharib ɗin, ya zamo kanai ma ɗan uwanka musulmi ƴan uwantaka ta musulunci wadda manzan Allah ya kafa kuma ya faɗa a hadisai mabambanta cewa lallai mu zamo ƴan uwan juna. Ita kuma ƴan uwantaka ta musulunci, wannan rabiɗai ta ƴan uwantaka ta musulunci, yin rijista a cikin wannan rabiɗai shine kalmar shahada. In dai ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah, to ka shiga wannan rabiɗa ɗin. Ka shiga wannan rabiɗa ɗin. Magana kaza a duk wannan ajiye ta. In dai kai musulmi ne, kana cikin wannan rabiɗar. Idan aka ce musulmi yana da haƙƙi guda shida akan musulmi, to wannan musulmin da kake ganin ba a mashrabinka yake ba, yana da wannan hukuk ɗin a kanka. Kai ma kana da su a kan shi. To Shehu radiyallahu anhu ya ce yana daga cikin ahdab na da'awarsa kiran al'umma zuwa ga tabbatar da ta ɗabbaka wannan ƴan uwantaka ɗin ta musulunci. Sannan Shehu radiyallahu anhu fa shine wanda a cikin diwanin dai yake faɗin manufofinsa da abin da yake so a cikin ransa, yana cewa kaza rab'u rayatil hanifati mu'linan bi ibtali ara kardanal al mudayyi'i, ya ce uzilu khilafan baina qaumi Muhammadin. Burina shine ɗaukakar addinin manzon Allah, in gana gusar da saɓani tsakanin al'ummar Annabi Muhammadu. In saɓani ya kauce, ya ce sai me? Yace fayar batuna tauhidu min kulli mawdi'i. Ya zama tauhidi. Menene tauhidi? Ba shine abin da na faɗa ba? Kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace to wannan tauhidin wanda kowannen mu dan izala yayi shi, dan dariƙa yayi shi, dan shi'a yayi shi, dan koma me yayi shi. Yace to ya zama ya ɗinke mu, ya ɗaure mu a wannan rabiɗar, kowa ya shigo cikinta. To in dai mutum ya shigo cikin wannan, ya ce to shikenan ya zama ɗan uwanka musulmi. Fayar batsar tauhid min kulli mawdi'i, ya ce fanamshi ala nahjil amini sawiyatan, mu tafi hanyar manzon Allah, mu bi manzon Allah, mi sallah, mi azumi, mi zakka, mu maimaita kalmar la ilaha illallah. Yace wannan shine manufarsa, shine kuma abin da yake buƙata a cikin al'ummar manzon Allah. Shehu radiyallahu anhu yana cewa fa hal tajma'ul ayyamu qauma Muhammadin ala nahjihi, yana kwaɗayin ina ma kwanuka za su tattara jama'ar Annabi Muhammadu akan hanyar manzon Allah. To hanyar manzon Allah shine yi ma juna ƴan uwantaka ta musulunci da girmama fahimta da fuskantar ƙalubale namu da ya shafi musulmi gaba ɗaya. Ƴan uwa, cewar kar ka zauna da maƙiyin Shehu Tijjani, an ta yi ma Sheikh Professor Ibrahim Makari tawaye da wannan, ba za a zauna da maƙiyin Shehu Tijjani ba, shakan numfashin maƙiyin Shehu Tijjani kaza kaza. Subhanallah. Yanzu Shehu radiyallahu anhu da ya zauna da su Bin Baz da manya-manyan salafawa na duniya suka tattauna abubuwan da ya shafi addinin musulunci, kenan ya shaƙi numfashinsu ya zama maƙiyin Shehu Tijjani kenan. Shi yanzu Shehu radiyallahu anhu da ya saurari Malam Abubakar Gumi har ya rubuta masa wasiƙa zuwa ga malamai a nan Najeriya mabiya Shehu radiyallahu anhu, shikenan ya shaƙi numfashinsa kenan. Yanzu da ya tafi wajen waɗanda ba su san labarin ɗariƙa ba ma ba santa ba, ya zauna da su, shikenan ya shaƙi numfashin makiya Shehu Tijjani kenan. Yanzu duk waɗanda Shehu radiyallahu anhu wanda da kansa yake cewa yakan manta ma shi ba Tijjani ne in ya fita, in ba ya doso kaulaha ya je ana doka zikiri ba, yana fita ne da rigar addinin musulunci kadai. Duk tafiye-tafiyen da Shehu radiyallahu anhu yayi, da ya zo yana ba da account ɗin tafiyar, yana ba da labarin yadda abubuwan suka wakana, bai ce yayi ne don taimakon ɗariƙa ba kadai. Ka san ko ya faɗi irin himmar da yayi, ya ce faghadar, yana cewa dai taqadhafahu al-ajwa'u sharqan wa maghriban yubinu al-huda fi'lan wa qalan wa hala.
Sasanni suna jefa shi gabas da yamma, ya gabas ya yamma, yana bayyana shari'a. Yace to fagadartu awdani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala bi kaula khadawran aw bi yofin wa marratan bi barisa dar al fasiqina kusala bi baljika yawman summa yawman tajawulan bi qahiratin abgi hunaka jamala, har zuwa dukkan wuraren da Shehu radiyallahu anhu ya faɗa. Lihan koka min bankoka ja'a kadimukum yuwali lakal asfara wa huwa atala. Duk da ya gama faɗa ya ce kai, bari dai in taƙaice maka, alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal muzna bal hal jibala. An yi tafiya ta ƙasa, an yi ta sama, an yi ta giragizai, an yi ta teku, ba magana duwatsu ake ba, an wuce su ba adadi. To wai Shehu, duk wannan fafutukar da kake yawon ba da ɗariƙa kake yi, sufanci kake ma aiki, me kake yi ne, me buƙatar ka? Yace arumu ridal bari, neman yardar Allah nake. Saboda me? Yace linusrati dinihi, dan taimakon addinin Allah, dan taimakon addinin Allah, taimakon addinin Allah. Wa ubrizu lil jilil jadid misala, kuma new generation da za su zo bayana, sababbin kyankyasa, in fitar musu da misali, in bayyana musu na yanda ake taimakon addinin Allah da sunnar Manzon Allah. Yace da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun, ya ce liyansura dinan, dan ya taimaki addini, la yuridu qitala. So ashe duk gwagwarmaya da fafutukar da Shehu radiyallahu anhu yayi ne dan taimakon addinin Allah. Ka je ka ga gwagwarmayarsa da makiya addinin Allah. In kan Shehu ya kausasa alƙalami, to za Turawan Faransa ko wani guri za a murƙushe musulunci. Saboda kishinsa ga addinin musulunci, irin yadda rarraba ta kawo mu matsalar yanzu, rikici ya ɓarke tsakanin Iran musulmai da Isra'il Yahudawa. To mu yanzu ana samu a cikinmu musulmai masu farin ciki da murna da harin da Isra'ila Yahudawa suka kai ma Iran musulmi, amma ba sa murna da harin da Iran suka kai na ramuwa ga Isra'il. Sun fi son Yahudawa su nasara akan nasarar musulmai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah mun tuba. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Shehu radiyallahu anhu daga cikin kishinsa da musulunci, kalli tun lokacin abin da yanda yake ta narko ga su waɗannan jama'an Isra'il ɗin. Sa'altu ilahi an yudilla bi sur'atin isabati Isra'ila ahla ghaba'i wa tahhir lana al-quds ash-sharifa wa ahli kan ibanan wa diyana riqaba ima'i laqad harabu Isa wa Yahya wa Ahmada fa hab li yahud al-quds kull bala'i. Yana ta faɗin, yana ta maganganu kan Yahudawa da musu addu'a, bakar addu'a.